Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, sunana Hassan Auwal Muhammad. Ina gabatar muku da sabon gidan rediyon manoma, wato Himma Rediyo, da yake nan a birnin Kano da take arewacin Najeriya a nahiyar Afirka ta Yamma. Wannan gidan rediyo, gidan rediyo ne da ya zo domin ya bunƙasa harkar noma ta hanyar taimakawa manoma da waɗanda suke sha'awar yin harkar noma. A wannan gidan rediyo, in dai mai sauraro kana sauraron sa, musamman manomi, za ka ƙaru sosai da irin yanda noma yake a zamani, domin da yawa manoma sun fi sanin abin nan da ake cewa noman da ko kuma noma na duƙe. To yanzu noman ba na duƙe ba ne, noma ne na tsaye, noma ne na zaune, noma ne na tafiye. Kana iya yin noma a duk inda ka samu kanka, ba wai sai ka je ka durƙusa ka ɗauki garma ko fatanya ko kuma irin kayayyakin noma da aka sani na da ka yi amfani da su ba. Ina baiwa manoma da waɗanda suke sha'awar shiga harkar noma, lallai ku fara sauraron wannan gidan rediyo na Himma mita 91.1 da take birnin Kano, arewacin Najeriya, a nahiyar Afirka ta Yamma, domin akwai ilimi, kuma ba wai kawai a saurara ba, a garzayo ma idan akwai wani gudunmuwa da za a iya bayarwa a kan harkar noma. Ina da tabbatar maka cewa da gaske a gurguje za su karɓe ka, za su yi maraba da kai, domin an yi fa wannan gida ne fa domin manoma. Manoma, ga wajen da za ku zo ku samu alkhairi, ku tallata harkar ku ta noma. Ko da a ce ka shuka kayan nomanka amma baka san inda za ka fitar da su ka tallata ba, to ga gidan rediyon manoma, ka zo, za su karɓe ka hannu biyu. Himma, alfaharin manoma.